Jama'a barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. BBC ta sami izinin musamman na zuwa fagen dagar Ukraine a kwanan nan. Za mu ga yadda sojojin ke fafatawa a Kherson a kudancin ƙasar. Za mu kuma je jamhuriyar Benin inda tsofaffin motocin gwanjon da ake siyowa daga Turai ke gurɓata yanayi. Tarayyar Turai ta tsaurara takunkumin da ta sa wa Rasha wanda a yanzu ya shahi mutane ko hukumomi fiye da 300,000 bayan ƙuri'ar raba gardamar da Rasha ta gudanar a yankuna huɗu na Ukraine da ta mamaye. Nan yau da safe kenan a Donetsk inda shugaban jamhuriyar jama'ar yankin tare da jami'an Rasha ke sauraron sakamakon ƙuri'a mai janyo takaddama. A wurare da dama jami'an da Rasha ta ɗaɗɗora na ikirarin samun kashi 99 bisa ɗari na ƙuri'u masu goyon bayan haɗewa da Rashar. Ta wani ɓangaren kuma sojojin Ukraine ɗin na ci gaba da ƙwato yankuna da dama a gabashin ƙasar. Sai dai kawo yanzu ci gaban da suka samu a yankunan Kherson da Zaporizhia ƙalilan ne. Wakilin BBC Abdul Jalil Abdulrasulov ya samu izinin musamman na zuwa fagen dagar Ukraine ɗin. Ga Imam Sali da fasarar rahoton nasa.
Wannan yanayi na lumana na yaudara ne. Bakin dagar bai wuce kilomita 2 ba.
Это САУ стреляет.
Wannan ita ce bindigar atilaranmu da ke harbi. Vasil, mataimakin kwamandan wata runduna, ya bayyana rukuninsa na jagorantar dakarun Ukraine kusa da Kherson. Kuma ko da yake dannawar gaban sojojinsu a kudu na tafiyar hawainiya, lamarin a nan ya canja sosai.
Ну, місяць тому тут було веселіше.
Wata ɗaya da ya gabata, Rashawa na farmakan nan. Yanzu abin ya yi sauƙi ƙwarai saboda rokoki masu cin dogon zango na aiki. An lalata ma'ajiyar makaman Rasha. Ana harar hanyoyin da suke samun kayayyakin yaƙin su. Yanzu kuma suna jin ƙarancin harsasai. Kuma a wannan matakin muna ƙoƙari mu tura su zuwa baya.
Kuma a hankali suna yin hakan. Sojojin Ukraine sun kwato wannan wurin mako guda da ya wuce, kuma a yanzu suna riƙe da shi da kuma ƙarfafa shi. Ba tare da jiragen yaƙi ba, da wuya ga 'yan Ukraine su ci gaba, amma tallafin jiragen saman na da wuya. Don haka manyan bindigogi na ci gaba da taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙin.
Зараз в основному більше
Yanzu haka bindigogin atilare ne ke samun ƙarin aiki. Akai-akai muna lalata wuraren da abokan gaba ke harbi. Wani lokaci sukan kai hari kan kayayyakinmu daga motoci masu sulke. Nan take muke mayar da martani tare da kawar da wannan barazanar.
Wannan bindigar atilarin Vozika ce mai sarrafa kanta ta zamanin Soviet. Lokacin aikinta ya ƙare tuntuni, amma sojojin Ukraine ba su da wani zaɓi illa na su yi amfani da duk wani makami da suke da shi. 'Yan bindigar sun samu umarnin su lalata manyan bindigogin da Rasha ta ɗana.
Правіше від основного напрямку 1,96, 1,96.
A nan wurin harbi, komai ya kasance na lissafi ne, kusurwoyi da tazara.
Огонь! Let's go back!
Harbi uku, kuma mun fice daga nan.
The soldiers just finished firing and now
Sojoji sun gama harbi, kuma a yanzu muna buƙatar mu fice daga yankin cikin gaggawa saboda mai yiwuwa dakarun Rasha na iya gano ainihin wurin da harbe-harben suka fito kuma suna iya kai hari wurin. Sun kauce wa musayar wuta kuma sun koma sansani lafiya. Aikinsu ya ƙare, to amma yaƙin bai ƙare ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Tsohon shugaban Guinea Conakry Musa Dadis Kamara ya gurfana a gaban kotu saboda rawar da ake zargin ya taka a kisan ƙari dangin da aka yi shekaru 13 kenan a wani filin wasa. Wata hukumar ƙasashe na zargin sa da hannu a kisan mutum fiye da 150 a lokacin taron gangamin 'yan adawa. Dadis Kamaran, wanda ya musanta zargin, ya koma ginin daga Burkina Faso inda yake gudun hijira don gurfana a kotun. Ƙungiyoyin lahiya da ƙwadago na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi wani kira na haɗin gwiwa na a ɓullo da sabbin matakan kare lahiyar ƙwaƙwalwar ma'aikata. In ji su, a kowace shekara ana asarar kwanaki biliyan 12 na aiki saboda tsananin damuwar da ma'aikata ke fama da ita. Kuma tattalin arzikin ƙasashe na fuskantar gibi na kusan dala tiriliyan 1. A Rahotannin da ke cewa 'yan Taliban da Rasha sun sa hannu kan wata yarjejeniyar wucin gadi wadda a ƙarƙashinta Rasha za ta samar wa Afghanistan man fetur da diesel da gas da kuma alkama. Wani jami'in Taliban ya ce Rashar ta yi tayin ba gwamnatin su kayayyakin a farashi mai rahusa, akasin yadda suke a kasuwannin duniya. A kowace shekara ana kai miliyoyin motocin gwanjo a jamhuriyar Benin daga ƙasashen yamma, kamun daga baya a sayar da su a faɗin yammacin Afirka. To amma da yawa daga cikin motocin tsofaffi ne kuma suna gurɓata yanayi sosai. Hakan na ƙara dagula matsalar rashin iska mai kyau. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Mujahid Durmas.
Tarin motocin da aka yi amfani da su kenan suna jiran sabbin waɗanda za su hau su a garin Kwatano na Benin. Zakari Sise ya saya wannan motar ƙirar 2002 daga Belgium. Sabuwar mota yake son ya saya tun farko, amma kuɗinsa bai kai ba. Ya ce motarsa mai shekaru 20 sakan han lafiya lau take, sannan an kula da ita.
Moi, je n'ai pas l'argent pour payer le véhicule.
Ba ni da kuɗin sayan sabuwar mota. Motar da nake hawa an yi amfani da ita, kuma idan na kunna ta, idan ba sa hannunka kai a jikin motar ba, ba ma za ka iya cewa an tashe ta ba. Saboda haka motar da aka hau a ko da yaushe kalau take.
Kamar Sise, wasu miliyoyin 'yan Afirka na zuwa kasuwar da ake sai da motocin da aka yi amfani da su domin sayan mota mai kwari kuma mai tsada sosai idan da a ce sabuwa ce. Wannan 'yar karamar ƙasar mai mutum miliyan 11 ta kasance babbar kasuwar motocin ga ƙasashen yammacin Afirka, musamman makociyarta Najeriya. Ana kawo miliyoyin motoci daga Turai da Amurka da Japan zuwa nahiyar a kowace shekara. Nahiyar ce wuri mafi girma a duniya da ake jibge motocin da aka yi amfani da su. Ga alamu kasuwanci ne mai riba ga dukkanin waɗanda ke cikinsa ban daga muhalli. Yawanci motocin da ake kawowa nan tsaffi ne masu shan mai waɗanda ka iya zama masu haɗari, sannan kuma ba sa taimakawa wajen ƙoƙarin rage gurɓatacciyar iska. Wani aikin yadda abubuwa suke gudana da aka gudanar wasu 'yan shekaru da suka wuce a tashar jiragen ruwan Amsterdam, inda jiragen ruwa ke ɗaukar irin waɗannan motoci zuwa Afirka a kowane mako, ya gano yawanci motoci ne da suka kai shekaru 18 da ƙirƙira. Sannan yawanci sun yi tafiyar da ta zarta kilomita 200,000. Wasu daga cikin motocin sun lalace, sannan wasu an cire musu salansa.
Tout simplement parce que nous avons fait
Ya ce mun zaɓi mu zama inda ake jibge shara, saboda haka ko muna so ko ba ma so, idan muka zaɓi wani inji da ya shekara 10, mun san da cewar ba zai yi daidai da sabo ba idan aka zo maganar hayaƙin da yake fitarwa.
Qu'un véhicule qui est neuf.
Masu rajin kare muhalli na cewa tsoffin motocin na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke janyo ƙaruwar yawan iska gurɓatacciya a faɗin yammacin Afirka.
Alors aujourd'hui, la solution, c'est de descendre dans les garages.
Yake cewa a yau mafita ita ce zuwa gareji domin ilmantar da makanikai. A nanata musu cewa ya kamata kwastomomi su riƙa sayan kayan mota masu inganci da kuma mai mai inganci, waɗanda za su iya kuma su sayi motoci masu amfani da lantarki.
Par ces véhicules venant de l'Europe et de l'Amérique.
Amma hakan ka iya ɗaukar lokaci, yayin da waɗannan tsoffin motoci ke ci gaba da fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli. Akwai kuma wani abin daban, wato illar da hakan ke yi ga lafiyar ƙananan yara 'yan makaranta da 'yan talla da ma duk wanda ke kan waɗannan tituna masu cike da hada-hada.
Ta fagen wasanni kuma, ɗan wasan ƙwallon Brazil Richarlison ya ce za a ci gaba da fuskantar nuna wariyar launin fata a kulliyomin a ko'ina kuma muddin hukumomi ba su ladabtar da waɗanda suka jehe shi da ayaba ba, yayin da Brazil ta lallasa Tunisia da ci 5-1. Lamarin ya faru ne a wani wasan sada zumunci a birnin Paris bayan ɗan wasan gaban ya murna ciwo wa ƙasar tasa ƙwallo na biyu. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an jima ku daga nan London.